Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abdullahi Lawal Alhatu ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Shirin da ya ƙunshi tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar na ya ba su dama. Cikin yardar Allah zan jagoranci shirin namu a wannan yammaci tare da gudunmawar abokin aiki.
Adamu Suleiman Muhammad. Mai sauraro, barka da wannan lokaci.
Adamu, da fatan an yi sallah lafiya.
Lafiya lau, Abdullahi.
To ya siyasa kuma?
To siyasa, ka san kwanaki na babban zaɓen ƙasa da za a yi a shekara ta 2023 yana ta daɗa tunkarowa, kuma tuni su kansu masu neman sahalewar al'umma su ba su damar shugabantar su a matakai daban-daban, jam'iyyu daban-daban, kowa ya bazama neman ƙuri'un su masu zaɓe.
Gaskiya ne Adamu, yau kam cike yardar Allah saura kwana 98, wato 200 a fara kada zaɓen ƙasa wanda za a fara da na shugaban ƙasa da kuma na 'yan majalisun tarayya a ranar 25 ga watan Fabrairu na shekara mai kamawa. To duk da wannan batu da ka faɗa, kowa ya bazama neman ƙuri'u da kuma janyo hankalin mutane, to kuma duk da haka dai al'amura suna ta ci gaba da afkuwa, musamman dangane da haɗurran da masu hasashe suke ganin cewa tattalin arzikin ƙasar nan da ma 'yan ƙasar na fuskanta.
'Yan ƙasa ba? Kuma wannan har masanan da suke ta kallon kullum abin karuwa yake, maimakon a samu mafitar yadda za a magance irin waɗancan matsalolin, amma kuma lamarin ana maganin ƙaba kai yana daɗa kumbura.
To Adamu, ka san ai abin yana ta'allaka ne da yawan basussukan da gwamnati ta ciyo wa 'yan ƙasa, wanda ya zama Najeriya ita ce kan gaba a duk faɗin Afirka da tafi kowa yawan bashi a kanta, wanda kuma yanzu har ma masanan suke ganin cewa ai wannan ma abubuwa na tsadar rayuwa idan ba Allah ne ya kawo ɗauki ba a kiyaye su gaba.
Kamar yadda muka tattauna da mai nazari akan al'amuran siyasa, wato Amanallah Ahmad Muhammad, tsohon shugaban karamar hukumar Tarauni.
Ba maganar talauci ake ba yanzu, maganar fatara ake da tsiyacewa. Saboda haka ɗan Najeriya mutum miliyan 133 yana cikin wannan musifa. Saboda haka in ma ka yi samin baki ɗaya, abin da yake nufin mutum miliyan 200 su suke bauta mutum 2,000. Tsare-tsaren tattalin arziki wanda wannan gwamnati ta fito da su, to shi yake ta tsaya ta al'umma, yake ta tsaya ta al'umma, yake ta tsaya ta al'umma. Na farko yanzu ina faɗa maka, da ƙasashen Afirka baki ɗaya ba ƙasar da ake bi bashi irin Najeriya. Na biyun su, babu kuɗi wanda suka fi lalacewa duk nahiyar Afirka irin nairan mu. Yau duk nahiyar Afirka babu wanda yake biyan haraji Najeriya. A yau da nake maka zance, misali, akwai abin da muke cewa energy security. Yau duk talakan ƙasar nan ba inda zai samu kananzir ya ƙona. Misali, yau galan ɗin kananzir ₦4,000 ne. Yau buhun shinkafa yar gida ba ta waje ba ₦36,000 ne. Misali nake faɗa maka, in ka ɗauki value to dollar, misali, yau abin da 30,000 za ta sai maka, mafi ƙarancin albashi ba zai sai maka ma buhun shinkafa guda ɗaya ba.
Mafi ƙarancin albashi kenan.
Kuma wannan ina faɗa maka duk so mun taɓi ne.
Yanzu ina mafita kenan ga al'ummar ƙasa?
Ai babu mafita, na faɗa maka, sai dai talaka ya fito ya addu'a. Na uku, na faɗa maka, ya tsaye ya zaɓi mutanen kirki, tunda zaɓen nan misali ya zama tilas.
To Adamu, kaji Honorable Amanallah Ahmad Muhammad.
A to ai kaga shi dan gwagwarmaya ne.
Kwarai da gaske, kuma gaggen ɗan siyasa ne duk da haka.
Kaga dai yawwa. Amma kaga dai alƙalman nasa da yake faɗa, wasu za a iya cewa ana iya ganin abin a zahiri.
Kwarai da gaske.
Ka san wannan ta bawa su kansu 'yan siyasa suna ganin ita wannan gazawar da ake gani na wannan alƙalman da suke fito a halin da ake ciki, sai wasu daga cikin 'yan siyasa irin su Mustapha Mai Royal suke jefa ayoyin zargi akan ita jam'iyyar APC da gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.
Shigowa yana kalubalantar jam'iyyar mai mulki inda yake nuna rashin cancantar na ɗan takarar da ta fito har ma mataimakinsa, wato Kashim Shettima kenan, bisa wasu dalilai da yake zayyanowa kamar haka.
Kashim Shettima, kai ne fa mutumin da kake gwamnan Borno, aka sami jami'an gwamnati dumu-dumu da hannunsa a cikin harƙallar Boko Haram, wanda kafafen yada labarai da jaridu duka sun buga wannan al'amari. Sannan za ku zo ku ɗauko mana jago-jago da tatata. Wannan fa jago-jago da tatata shi fa ya kawo Tindafola Federal Inland Revenue, wanda Tindafola ɗin nan a lokacin sa jago-jago ya zo ya kawo kamfanonin consultant wanda za su karɓar wa gwamnatin tarayya haraji sama da kamfani 545, wanda sai da suka shekara 3 tun daga 2016 zuwa 2018 ba su shiga wa da gwamnatin tarayya naira ɗaya ba. Shine Tun da Fola gwamnatin tarayya ta kwari ɗinsa ta ofishin Abba Kyari, Allah ya ji kansa, wanda har yau muna sane da irin wannan barna da aka yi na harajin Najeriya. Shikenan shine za ku kawo mana jago-jago da tatata ya zo ya zama shugaban ƙasa, duk ya ɗebe arzikin Najeriya ya mai da shi cikin aljihunsa.
Wannan maganganu duka da kake, kana da tabbacin su ko anya?
Ai wannan abin da ya faru na Tun da Fola, duk jaridun Najeriya da kafafen yada labarai kowa ya ɗauka, wanda wannan ita ce ta cire Tun da Fola daga Federal Inland Revenue. Sannan kuma shi Kashim Shettima da bakinsa ya fito ya faɗa, kowa ya ji, ya ce shi baya wakiltar musulmai da musulunci a wannan takarar tasa. Don haka ina kira ga mutanen Najeriya, kada a zaɓi jago-jago da tatata, a zaɓi Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa.
Ba wai ga iya Mustapha Meroel daga jam'iyyar PDP ba, kasan su kansu jam'iyyar NNPP jam'iyya ce da ita kanta take hararar kujerar shugabancin ƙasa wanda Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yake mata takara.
Kan irin wannan ma mun jiyo ɗaya daga cikin 'yan jam'iyyar ta NNPP, Habibu Sadam Makwarari, wanda ya shigo yana yin kira ga al'ummar jihar Kano da su yi watsi da kiraye-kirayen jam'iyyar mai mulki.
Domin a cewarsa duk mutanen da suka asasa jam'iyyar da kyawawan yaƙinan cewar za ta amfanar da al'umma, dukkaninsu sun barta kamar yadda yake zayyanawa.
Duk wata jam'iyya yau a jihar Kano idan kaga ta yi ƙarfi, 'ya'yan APC ne wanda suka gina ta da kyakkyawan manufa, irin su Kawu Sumaila, irin su Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, irin su Sarki Ali Daneji, irin su Rufa'i Sani Hanga, waɗanda suka sacrifice din certificate suka kafa jam'iyyar tun da ƙasa domin a samu sauyi, dan mai karar da dan mai yalo ya samu sa'ida. Yanzu kamar irin Sani Makale ne, kaga ya cika gari da Jingir, kuma muna ganin cewa ba za su taimake shi ba, domin da za su taimaki mutane irin waɗannan mutanen da lissafa da ta taimake su. Yanzu idan ka ɗauko irin waɗanda suka yi ƙungiyar da Kaliman sai na ibi, kaga irin su duk ba a taimake su ba. Shi yasa muke gaya mutane wannan hadarin da suke ganin cewa APC ta ɗauko shi ko to ba gidan gidan ba taimai, domin zaman 'yan murna ake.
Za a iya kallon kamar ku mai isa 'yan siyasa kun fi fifita buƙatar kanku maimakon buƙatar al'umma.
Kullun cewa muke dan mai kara da dan mai yalo ya samu sa'ida ya samu sauƙi, shi yasa muke gaya shi Sani Makale ya haƙura da zuba kuɗinsa a wannan jam'iyyar ta 'yan awon igiya, ya haƙura domin ba za a taimake shi
ba. Ba gamsuwa yayi ba da irin aikin da ake al'umma.
Idan ya gamsu da irin aikin da ake, barami ma tambaya ya zo ya gaya mana 20 and 23 Murtala Sule Garo Tinubu zai zaɓa ko Atiku Abubakar ko Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. To mu mun san cewa ba a raba hanta da jini, kuma da arziki da arziki a garin wasu gwanda a garin ku.
naka da wannan
Ni na tabbatar ya bi kusanci da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da Atiku Abubakar, domin akwai dalilai na masu yawa, kuma Sani Makale nake so ya zo ya bani wannan amsa.
To kaji Habibu Sadam Makwarari kenan, mai wakiltar mai karas da ɗan mai yalo.
Eh, kasan idan muka dawo nan jihar Kano, Kabiru BBC Dala, wanda yake zaman garkuwar sanatan Kano ta tsakiya Malam Ibrahim Shekarau, shine shugaban gamayyar kungiyoyi na siyasar gidan shi sanatan na Kano ta tsakiya.
To idan mai sauraro bai manta ba, ka san yana kai ziyara da kansa wannan karan zuwa ga kungiyoyi magoya bayan Malam Ibrahim Shekarau a kowace ƙananan hukumomi.
A wannan karan mun jiyo shi a yankin karamar hukumar Shanono, inda muka ji shi yana wasu bayanai na ƙarfafa gwiwa akan tafiyar siyasar gidan sanata Malam Shekarau.
Abin da idona ya nuna mun a wannan gari na Shanono ya tabbatar da cewa ko yanzu a sa akwatu, jam'iyyar PDP za ta ci zaɓe a wannan karamar hukumar. Za ku fito ku zaɓi jam'iyyar PDP, magoya bayan Sardauna kuna nan cif, babu wanda ya tafi ba kuma wanda ya sauka. So in ne muku godiya ƙwarai da gaske, kamar yadda ciyaman ɗinku ya faɗa, Malam Isa, mun gode da irin jawaban da kai akan Sardauna da irin yadda ka faɗi quality da mutuntaka da kirki da hali irin na Malam Shekarau. Malam Ibrahim Shekarau ɗan siyasa ne mai haƙuri, Malam Shekarau mutum ne mai juriya, mutum ne wanda ya san masoyinsa, kuma duk inda masoyinsa yake zaka ga baya wasa da shi. Shi yasa mu ma muka yi haƙuri da duk inda muka tsinci kanmu, da daɗi da ba daɗi, muna tare da Sardaunan Kano. Kuma in Allah ya yarda, ko yana da mukami ko ba shi da mukami, za mu yi haƙuri domin muna kallon irin halaccin da ya yi mana yawa al'ummar jihar Kano. Ba dalilin da zai sa a ce gaba ɗaya mu ma mun ƙaurace masa.
To Adamu, da bayanan na Kabiru BBC Dala, tunda mun fara magana ziyara, mu saurari kalaman Comrade Balaraba Rufa'i, wanda yake a matsayin ɗan takarar sanatan Kano ta tsakiya.
Kaga kujerar shi sanata Malam Ibrahim Shekarau yake hari kenan.
Jam'iyyar Ibrahim Khalil ba mai alamar musabaha.
ADC ta Malam Jiyo shi muka yi yayin da yake ganawa da al'umma a yankin karamar hukumar Warawa, yana musu kalamai na siyasa kamar haka.
Mu aikinmu shine na yin dokoki. In mun je mun san damuwar da al'ummar mu suke ciki. Ƙididdiga da ta fita kwanan nan shine mutanenmu na Najeriya, yawan talaucin da muke ciki ya kai kusan Kashi 70. To amma da muka bi diddigi da muka gane wannan kashin da aka faɗa a kudu su talaucin su kashi 45 ne. Mu ne nan a arewa talaucin namu ya kai kashi 70. Me ya haɗa mutumin arewa da talauci? Mu da muke da ƙasar noma, mu da muke da kana'a, mu da muke da karɓar baki a ƙasar nan akwai inda ake buɗe bako ya zo ya zauna ya yi kasuwancin sa. Mu duk da muke da wannan me haɗa mu da talauci in bandar shi shugabanci na gari? Insha Allahu kudurarrukan da za mu kai duk kuduri ne wanda zai fitar da al'ummar mu daga talauci da aka ce muke ciwon da aka kakaba mana, tunda ba mu da wani dalili da za a ce muna cikin wannan talauci. Kuma yaran mu sukan taso da yawa a ƙididdiga tana nuna cewar ba su samu sun samu ingantaccen ilimi na boko ba, duk da dai alhamdulillah muna samun na arabi. Saboda haka babu wanda za mu yadda ya ce mana mu jahilai ne. Don Allah yadda za mu dage wajen yin dokokin da suke za mu je mu yi duk abin da za mu yi a majalisa ya zama na cewar an ba wa wannan yanki namu na arewa mahimmanci akan abin da ya shafi ilimi.
Honorable kuma Comrade kenan Balaraba Rufa'i, ɗan takarar sanatan Kano ta tsakiya a jam'iyyar ADC.
To daga yankin karamar hukumar ta Warawa mu leƙa yankin karamar hukumar Gwale domin ɗaukan kalaman Badamasi Ɗorayi wanda muka jiyo shi yana yin bangajiya.
Ga dukkanin wanda suka fito tariyar Honorable Awwalu Yahaya Ɗorayi, tunda Honorable Awwalu Yahaya ya bar tafiyar gidan Sha'aban Sharaɗa, to fa lallai karamar hukumar Gwale ta ci kammala ta jam'iyyar APC ce.
Muna gode al'ummar karamar hukumar Gwale, musamman waɗanda suka je suka taro Honorable Awwali Yahaya Ɗorayi nan a karamar hukumar Gwale, musamman mazaɓan mu ta Ɗorayi, irin gudunmawar da yake ba Alhaji Abdullahi Abbas, tun da shine aka ba autan Alhaji Abdullahi Abbas, autan Murtala Sule Galadima Garo, autan kuma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna gwamnan gobe da yardar Allah. Duk wannan nasarori ne ake ta samun su ƙarƙashin jagorancin Abdullahi Abbas. Kaga Honorable Awwali Yahaya Ɗorayi nan da mutum ne na Sha'aban Sharaɗa, yau Allah ya fitar da shi daga ɓangaren Sha'aban Sharaɗa ya dawo hannun jagoran mu Abdullahi Abbas. Karamar hukumar Gwale ba mu da matsala, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna zai fara cin karamar hukumar Gwale da yardar Allah.
Da ba kwa iya cin karamar hukumar Gwale?
Da an samu matsaloli a karamar hukumar Gwale, amma bisa yanda ake haɗo kan yan jam'iyya ana nuna musu uwa ɗaya uba ɗaya ake, ina tabbatar maka da cewa Awwali ya haɗo rayin nan ya dage akan tafiyar Abdullahi Abbas, akan tafiyar Murtala Sule Galadima Garo. Kai ga abin alfahari, abin ci gaba da ya zo mana da shi karamar hukumar Gwalen nan, ya shiga ya fita yana samo sololi, an zo za a fara sassaka mutane su a mazaɓar Ɗorayi. To kaga wannan abin da Awwali ya haɗo yake shi muke buƙata a cikin jam'iyyar APC. Tani dan Zara duk suna cikin wannan tafiya tamu, ƙarfe 1 rana mun ci karamar hukumar Gwale.
To da kalaman na Badamasi Ɗorayi na mara balale da samun karuwa a cikin gidan jam'iyyar su ta APC, a nan kuma mun karɓi bakuncin Comrade Nazifi BK gidan kuɗi, wanda yake zaman shugaban ƙungiyar matuƙa baburan Adaidaita Sahu 'yan Kwankwasiya.
Shi ma dai da wani kalubalen ya zo makabancin wancan akan wannan taro da za a gabatar.
Wanda yake cewa bisa ƙoƙarin wancan taro da shi baffan zai yi ne na wancan ƙungiyoyin, yake so ya cire sunayen an adaidaita sahu musamman magoya bayan Kwankwasiya daga cikin waɗancan adadi da yake tunanin za su halarci taron.
'Yan adaidaita sahun da ka ce ba sa bin doka da oda a Kano, 'yan adaidaita sahun da ka dinga faɗan maganganu marasa daɗi a kansu, 'yan adaidaita sahun da kake ɗaukar su ba wasu ma cikakkun mutane ba, su ne kuma yanzu kake tunanin za ka shirya wani taro su halarci taron ka. To muna so mu tabbatar maka cewa ɗan adaidaita sahu wanda ya san ciwon kansa, ɗan adaidaita sahu masoyin jagora Kwankwaso, ɗan adaidaita sahu ɗan ƙungiyar Kwankwasiya Tricycle Forum, ba wanda zai halarci wannan taron naka.
Ƙungiyoyin da ya ambata za su halarci taron da yake sa rai zai gabatar, dama an ambata da matuƙa baburan adaidaita sahu ne?
Akwai ƙungiyoyin adaidaita sahu da yake mu'amala da su, har ma kuɗinsu na allowance da yake basu ya kwashe kimanin naira miliyan 39 na naira 20-20 da ake bayarwa a wata guda 65,000, in ka tara zai baka miliyan 39. Ya ce bai basu wannan kuɗin ba, zai yi amfani da shi a wurin shirye-shiryen wannan taron.
Amma wace hujja ka riƙa a matsayin faɗin wannan alƙalma?
Duk wata ƙungiya da zai mu'amala da ita a Kano ta 'yan adaidaita sahu akwai 'yan Kwankwasiya Tricycle Forum a cikinta.
Idan muka sake komawa jam'iyyar APC, mun karɓi bakuncin Ɗanlami Baban Kwamanda, wanda shi ma dai ya zo da jan hankali ga ita hukumar Karota.
Wanda shi har kira ma yake ga hukumomin da ke kare haƙƙin ɗan adam da su kawo ɗauki akan hukumar, wanda ya ce suna matsa mutanen Kano, har ma yake zargin shugaban hukumar da kore mutane daga cikin jam'iyyar APC.
Wannan sabga ta 'yan Karota da ake a cikin jihar Kano, laifin ake so a hana, ba wai afkuwar a yi laifin ba. Amma 'yan karotan nan haka kawai hanya zaka bi wai sai su canza ma hanya. Kuma wannan shugaba nasu Bafa Babba Dan Agundi, muna kira ga ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa da ta jiha da ta duniya gaba ɗaya, wajibi ne a shiga wannan sabga ta Karota domin abin da suke yi ya saba doka kuma ba ka'ida ba ne.
Me suka yi maka?
Ai ba dalili, yanzu ni ran nan towa ne wai sai aka canza min hanya, wai ga inda zan yi, ni da zan je gidan babata ga inda za su yi.
Matsayinsu na waɗanda suke ƙoƙarin kare lafiyarka da dukiyarka, dan sun gyara ma an ce ga ka'ida sai kai kuma ta zama matsala.
Allah ne yake kare lafiya ta, ina ruwana da wani dan Karota. Wannan shugaba nasu Babba Dan Agundi ya saba ka'ida, kuma ka duba inda suka matse karamar hukumar birni, suka takure karamar hukumar birni. Yau ka duba muka taho APC ɗin nan da Alhaji Haruna Musa fa ta yi, amma sai da mutanen nan suka matsa Alhaji Haruna Musa. Abin da muke so ka gane, ka dubi Gali Umar na ba assistant ɗin nan yake a karamar hukumar birni yake, ka dubi Sha'aban Ibrahim Sharaɗa a APC ɗin nan yake a karamar hukumar birnin nan yake, amma sai da al'umman nan suka matse shi ya fita daga jam'iyyar. Yau duk mutumin da ka sani yana takara a APC a duk jihar Kano, in ka ɗauke Abba dan APC ne, a ina ne muke neman ƙuri'ar da za mu ci zaɓe? Kuma mutanen nan ba ƙaunar ma jam'iyyar APC ɗin nan suke ba.
Susuwa.
Jam'iyyar APC ta Buhari ce, mu ne kuma 'yan Buhari.
To Abdullahi, ina ga daga kalaman Ɗanlami Baban Kwamanda, kafin mu dawo sauran wasu batutuwan siyasa a nan jihar Kano, mu leƙa jihar Jigawa.
Domin mu saurari kalaman Rabi'u Magami, wanda yake mamba a cikin ƙungiyar nan ta Gobe ta Allah Ce, wacce take ƙarƙashin jagorancin Adamu Indallahi har da Sabuwa.
Shigowa ya yi yana jefa ƙalubale ga gwamnatin jihar ta Jigawa ƙarƙashin gwamna Muhammad Badaru da kuma jam'iyyar APC, yake kira ga al'ummar jihar da cewa lokaci yayi, duk da wancan rabon akuyoyi da sauran wasu abubuwa da jam'iyyar ta dinga yi musu, da su canja ta da gwaninsa Mustapha Sule Lamido kamar yadda yake ambatawa.
Mu wayarwa da al'ummar jihar Jigawa kai, musamman mata da ake zuwa ake yaudarar su, ake ba su akuyoyi da zomaye da kaji. Shekara 8 duk ambaliyar ruwa da zazzaɓin cizon sauro da talauci da kuke ciki da rashin abinci da rashin kyakkyawan muhalli, ba a taɓa taimakar ku ba, sai yanzu da aka ga zaɓe ya zo za a yi amfani da wannan damar. Kuɗin ku ne fa aka je aka lalo aka zo ake baku na wani wai akuya ko wani zomo. Duk wanda aka ba wannan abin ya karɓa, amma fa idan zaɓe ya zo ya zaɓi jam'iyyar PDP, ya zaɓi mai girma Santurakin Dutse Alai Mustapha Sule Lamido, domin magana ce suke yi ta cewa sun shiryo za su zo su yaudare ku da kuɗi, kuɗin nan shekara 8 ba abin da aka yi muku. To muna so mu wayarwa da mutane kai su gane cewa duk wanda ya zaɓi APC a jihar Jigawa to ya ba da gudunmawa a ci gaba da rushe gidaje da gonaki, a ci gaba da zama a cikin talauci da yunwa da jahilci da rashin ilimi a jihar Jigawa. Saboda haka mai girma Santurakin Dutse Alai Mustapha Sule Lamido shi kaifi ɗaya ne, kowa ya san waye mai girma Alai Sule Lamido a jihar Jigawa. Ba a taɓa gwamnan da ya taimaki jihar Jigawa irin mai girma Alai Sule Lamido ba. A ƙarƙashin ƙungiyar Gobe ta Allah Ce, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Adamu Inda ya harba sabuwa, daɗi ne wanda tun farkon kafa gwamnati za a fara jinsa har ƙarshen gwamnati.
To kaji Rabi'u Magami kenan daga jihar Jigawa.
Idan muka sake dawowa nan jihar Kano, za mu ɗauki kalaman Hallirin Man Sharaɗa wanda yake bayyana irin halin ni'yasu da Muntari Ishak ya kasa ya jefa ƙungiyar Ya Kasai Zumunta.
Wai har da ma unguwar ta Yaka Sai kaɗai ya isa mutane su yi hankali su san wanda ya fi dacewa su zaɓa idan lokacin zaɓe ya yi.
Sha'aban ya yi alherai a ƙaramar hukumar birni ko ina. Mun tare Isha, ka fito ka gaya wa mutane wane ne mutumin da ya sa aka buga wa 'yan Yakasai tiya gas, wane ne mutumin da ake zargi da daƙile Yakasai Zumunta ba don komai ba saboda shekara 17 an kasa yin zaɓe a cikinta saboda personal interest da kuke da su na tunanin aboki ake yin waɗannan abubuwan. Kar ka manta ƙungiyar Yakasai Zumunta a baya ƙungiya ce da take aurar da mata, take taimakon marayu da komai, amma a yanzu ƙungiyar Yakasai Zumunta babu abin da take iya yi. 'Yan Yakasai ma ba su san a inda aka kwana ba.
Amma shi yana ɗaya daga cikin shugabanni ne a ita wannan ƙungiya ta Yakasai Zumunta, shi Muntari Ishak ɗin.
Su 'yan Yakasai sun fi kowa sanin irin yadda yake wajen daƙile ci gaban Yakasai da wannan ƙungiyar. Ba dan komai ba, ba za mu bari ba, saboda mu ma duk wanda ka gani a Kano ya shahara, tsatsansa yana da tsatso da Yakasai. Saboda haka ba za mu bari irin abin da Muntari Ishak yake ba. Kuma Sha'aban ya zo ya yi Alherai a ko'ina, kai ka zo ka gaya mana wani abu da kai tartibi guda ɗaya wanda ka taimaki ko da ma Yakasai Zumunta, hatta da special commissioner da ka riƙe, me kai wa Yakasai Zumunta?
Amma fa kana ji shi da kansa yake ambata cewa idan za a yanka shi ba zai iya nuna aikin da shi gwanin naka ya aiwatar a ƙaramar hukumar Birni ba.
To akwai aiki da Sha'aban ya yi loko kalkal a Yakasai.
Matashi Halliru Man daga unguwar Sharaɗa a yankin ƙaramar hukumar Birni wanda
To Adamu, ka san korafe-korafe fa baya karewa a sha'ani na siyasa.
ai gaba ɗaya Abdullahi, yau shirin naka masu korafi na ga ai su suka mamaye ma abin.
To bari mu ji 'yan kasuwa ji kuma mai wakilin su Sani Dimus ya shigo da shi.
Ɓangaren 'yan kasuwa ba. Yana kira ne ga 'yan uwansa 'yan kasuwar ta wayar hannu a kasuwar Farm Center layin inji akan wasu takaddu da suka ga ana raba musu da zimmar wai su tashi.
Ka san har wa'adi aka ba su na cewar kwanaki 3 kawai aka bar musu su tashi. To shine ya shigo yana kwantar musu da hankali domin ya ce su fa da shugabannin ƙungiyar kasuwar sun shirya tsab za su bi kadin dukkanin abin tare da bin doka da oda.
Ina kira ga mazauna kasuwar mu ta Farm Center a layin inji, layin masu gyara, da kar ku damu, mu kwantar da hankalinmu akan wata balahira da na ga ta taso, wadda ni ina magana a matsayina na mai haƙi a layin masu gyara. Wani ne mutum kurin muka ga wata takarda wai cewa lalle lalle an ba da notice na kwana 3 a tashi a bar wannan guri. In mun tashi ina za a kai mu? Sannan kuma a sani fa gurin nan tun ana fitsari ana kashi muke zaune a cikin wannan guri muka raya shi. Sannan ina magana a matsayina na dan jam'iyyar APC, babu dalilin da mun zo gaɓar zaɓe muna neman ƙuri'a al'umma sannan a fito mana da wannan tashin hankali. Yanzu idan ka rusa mutum wajen 2,000 ina za ka kai su?
Gurin dama na gwamnati ne ko kuma na wani mallakin wani mutum guda ne?
Guri kawai na gwamnati ne, hanya ce, amma an yi shi a matsayin hanya, ba a yi shi a matsayin wai guri wani mutum ya zo ya mallake shi shi kaɗai ya zo ya zauna ba. So da haka wani ya zo yana raba takarda cewa an ba shi gurin, kowa ya tashi, shi zai zo ya shaguna ko makamancin wani.
Watakila ya mallaki gurin ne a gurin gwamnati ya sanya ya zo ake ƙoƙarin a haska muku wannan abu.
Gwamnati a halin da muke ciki a yanzu, a irin yadda mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi aiki na bajinta na a zo a gani a jihar Kano, yanzu mun zo kadamin da muke son mu dora Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin gwamnan jihar Kano ya gaji baba. A ce yanzu muna gaban neman ƙuri'a al'umma a zo mana da wannan rikicin, ba zai yi ba. Mu muna kira za mu bibiya mu gani inda sa hannunka nubda ta sani. To ni ina kira lalle a dakatar da wannan al'amari, bai kamata ba.
Sani Dumus daga kasuwar 'yan waya ta Farm Center a nan jihar Kano.
Shi kuwa injiniya Usaini Aliyu Ƙofa Kabuga yana daɗa tabbatar da jagororinsa na siyasa ne cewa shi fa yana nan tare da su a cikin jam'iyyar.
A don haka ma duk wanda ya koma wata jam'iyyar to ya kwana da sanin babu abin da zai same su, domin kuwa a cewarsa kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Ga injiniya.
Na tabbatarwa da iyayen gidana, jagororina wanda bani da kamarsa a jihar Kano, mai girma Alhaji Ibrahim Shehu Abdulhamid Bako Ƙofar Na'isa, tare da Alhaji Nafi'a Abdulhamid Bako Ƙofar Na'isa. Ina tabbatar musu da cewar ina nan zaune a cikin jam'iyyar APC daram dan, babu inda zan motsa sai abin da suka ce. Tun naka baka san na gida ba, kaza ciki goge baki, an miki jiya yau kin ce ba a yi miki ba. Babu yadda za a yi ki ci gaba a siyasa yau ki ce an miki, gobe ki ce ba a yi miki ba. Yanzu duk irin abin da bawan Allah nan ya mana yau ka zo ka ce ba a yi maka komai ba. Ka tafi yawon a siyasa, ka tafi kabulayin da kai da ka ci gaba a cikinsa sai ran da ka fara furfura. Wannan ba siyasa bace ba.
Wai riga kake ɗinkawa wuya, ina saƙon kai dosa?
Duk wanda nake faɗar saƙon nan a kansa yana ji na kuma ya san me nake nufi a kansa. Ai ba haka ake siyasa ba. Yaushe za mu zo mu dinga kima muna daraja idan mutane idan haka za mu dinga yin siyasa?
Ai wani ne ya ce ka bar jam'iyyar APC?
Bayan Allah nan menene ba su yi mana ba? Babu irin abin da ba su zo su yi mana ba wanda za su taimaka mana. Mun kai wasu an taimaka musu, mu ma an taimake mu. Lokacin da muna wancan layin wanda ba ka iya ci gaba sai ran da ka fara furfura, su wane ne suka ɗauko mu suka ja mu suke tafiya siyasa da mu har duniya ta san cewar ga matsayin mu a tafiyar siyasa? In ba bayan Allah nan ba, Alhaji Ibrahim Shehu Abdulhamid Bako Ƙofar Na'isa tare da Alhaji Nafi'a Abdulhamid Bako Ƙofar Na'isa, su kaɗai.
To kaji injiniya Usaini Aliyu kenan Ƙofar Kabuga. To Adamu, kaga tunda magana ake ta abin da zai sa zuciya na dama, bari mu ɗauki kalaman Musa Garba Sarar Jido wanda yake a matsayin ex officio a Shekarau Media Forum.
Shigowa ya yi domin ya lashe amansa da ya yi na wasu maganganu akan Honorable Ahmad S. Aruwa, inda yake cewa kuskuren fahimta ce.
Akwai lokacin da na zo na yi magana akan wani bawan Allah, sai daga baya abin yake damuna, domin maganganun da na zo na faɗa na san bai daidai ba, kuma bai kamata na fito ne irin waɗannan maganganun ba a matsayina na wanda nake hadimi a gidan wannan mutumin a da. Don yanzu an samu saɓani, shi ya tsaya a APC, ni na tafi PDP, amma wannan ba za ta saka a ce babu mu'amala ba.
Na mutumi?
Ahmad S Aruwa, domin Ahmad S Aruwa sama da shekara 15 muke tare da shi, kuma wannan maganar da na zo na faɗa na san ba halinsa bane kuma ba ɗabi'arsa bace.
Magana kafa.
Na yi magana akan mai girma dufuti gwamna, ya nuna shi akan masu tada tarzoma. A lokacin ban fuskanci maganar da dufuti gwamna yake yi ba, shine na yi wannan gaggawar na zo na yi wannan maganar, sai daga baya na san na yi kuskure, amma a yanzu ina ba shi haƙuri da shi da ahalin gidansa da iyalansa da duk wani mai tare da shi, da Allah ina ba su haƙuri, kuskure ne an riga an yi, in Allah ya ba za kuma a ƙara ba.
Ma me yasa da can kai ba kai bincike kayi nazarin abun ba, kawai kai azarwaban shigo a kafafen yada labarai?
Babu ɗan adam ɗin da baya kuskure, shi ya saka yanzu na zo na ba shi haƙuri domin kuskuren da aka yi ba za a ƙara ba, kuma ina ba wa magoya bayansa haƙuri.
To kaji Musa Garba Sarari Jido kenan. To Adamu, da wannan barin baka kai sallama da masu sauraro.
To ma sauraro, a madadin shi Abdullahi Lawan Dalhatu da muka haɗu muka gabatar da shirin tare da kuma dukkanin abokan aiki, musamman jagora Nasiru Salisu Zango, Salisu Baffayo, Ibrahim Ishaq dan uwa Rano, Zulaiha Yusuf Aji da Umma Suleiman Sagagi. Sunana Adam Suleiman Muhammad nake cewa da fatan zamu hutun ƙarshen mako lafiya. Wassalamu alaikum daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.